Assalamu alaikum. Barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel mai albarka. Insha Allah yau na kawo muku wani babban application ne na cryptocurrency, wanda a cikin wannan application din akwai abubuwa da dama na cryptocurrency wanda zaka yi a cikin shi, wanda a wannan application din zaka yi mining kuma kai kanka zaka yi wani kasuwancin ka na cryptocurrency a cikin wannan application din. Wanda dai a taƙaice zan iya ce muku wannan application din gaskiya yawancin mutanen da suke cryptocurrency ba kowa mane sun da wannan application din, domin wannan application din a halin da muke ciki a yanzu duk wani wanda yake cikin country na Nigeria bai isa ya downloading wannan application din ba. Dole sai dai wani wanda ya fita daga Nigeria shi kadai ne zai iya samu domin ya ga ya downloading wannan application din. So amma akwai wata hanya wanda na duba na gani wanda za mu yi amfani da wata hanya domin ma mu ga mun yi samu mun yi downloading wannan application din. Za mu iya canza location din mu, mai da location din mu ko America ko kuma can wani country daban, mu ma mu samu mai da location din mu domin ma mu ga mun samu mun yi downloading wannan application din. Gaskiya dai wannan abu ne wanda yana da matuƙar muhimmanci, wanda ya kamata ka tsaya kalla wannan bidiyon, domin wannan application din zan iya ce baka ma baka san da wannan application din ba. So amma ka manta, idan yanzu ka fara ziyartar wannan channel din, ka manta ka danna mana alamar subscribing da alamar ƙararrawa, kuma kamar like wannan bidiyo idan ya burge ka. Sannan kuma mutane da dama suna tambaya na akan cewa kwana biyu ban zuba su bidiyo na mining ba da kuma bidiyo na dan wani airdrop haka. So ina so kafin na muku bidiyo ne domin na tabbatar da ingancin bidiyo sannan na saka muku bidiyo. So yanzu kai tsaye za mu shiga cikin bidiyon mu, sai na nuna maka hanyar da zaka bi domin kai ma ka yi downloading wannan application din kuma ka buɗe shi, domin gaskiya wannan application din yana da matuƙar muhimmanci ga duk wani wanda yake cryptocurrency, domin zaka dan dinga mining kuma da wasu abubuwa kana cryptocurrency a cikin shi. So yanzu kai tsaye kamar yadda kuke gani, yanzu kai tsaye zaka je ka shiga cikin Chrome browser ɗinka na wayarka. Zaran ka shiga cikin Chrome browser na wayarka, abin da zaka yi searching shine StormX. Gashi nan kamar yadda kuke gani, stormx.io abin da zaka rubuta kenan. Gashi nan za ku ga na ajiye muku a gaban screen, sannan kuma zan ajiye muku link din shi a kasan bidiyon na wani description, da link din shi da link din application da zaka yi amfani, duk dai wani abu da muka amfani da shi a bidiyon nan, in Allah zan ajiye muku link din shi a kasan bidiyon na wani description. So mu yanzu kai tsaye gashi nan, kai tsaye gashi nan na danna kan shi. To gashi kai tsaye gashi za ku ga ya buɗe mu. Wannan gaskiya babban application ne wanda ana iya mining na cryptocurrency sosai da sosai, ba kalan sauran application da ka sani ba wanda ake mining na crypto. Sannan akwai abubuwa da dama wanda zaka iya amfani da shi a cikin wannan application din. So yanzu kai tsaye kamar yadda kuke gani, yanzu gashi za ku ga ya buɗe mana. Gashi ya ce man download on the App Store, gashi kuma get in Google Play Store. So yanzu ga kuma Chrome. Duk nan abu uku ne wanda zaka iya downloading wannan application din. Idan kana da iPhone shine wanda zaka yi amfani da shi, gashi nan da na sama. Idan kuma kana amfani da Android ne, shine wanda zaka yi amfani da shi, gashi nan Play Store. So amma na san mutane da dama sun fi amfani da Play Store. Gashi nan wannan da aka danna Play Store, gashi nan get in on Play Store nan. So kai tsaye da aka danna kan shi. So gashi da ga yanzu yana ƙoƙarin zai buɗe mana kamar haka. So gashi yanzu kai tsaye gashi za ga application din ya buɗe mana. Gashi za ga "This item available in your country." So wannan application din duk wani wanda yake location Nigeria ba zai iya download din shi ba. Gashi kai tsaye za ga ba zai nuna mana download ba daga nan. Sauran ba ya bambanta da sauran application da idan kuka shiga ga ya ce muku download. So wannan application din ba ma za ga wajen download din ba, barantana ma ka danna ma har ya kai kai downloading. Sannan gashi za ga sama da mutane miliyan 1 ne wanda suke downloading wannan application din. So kai tsaye dai zaran ka haka yanzu kai ba za ka iya downloading ba, kawai za ka fita ne kawai. Yanzu kai tsaye bara mu fita sai mu koma can cikin Chrome browser din mu. So Chrome browser din naka tabbatar ka bar shi a hakan nan inda yake a yanzu. Zaran ka tabbatar yana haka, sai ka fita gaba ki daga cikin Chrome browser din naka. Idan ka fita sai ka je sai ka shiga cikin Play Store again. Zaka je ka shiga Play Store, akwai wani application wanda zaka yi amfani wanda shi zaka samu ka canza location, wanda wannan application din da zauna muku ba wai iya kadai wannan abun ma zaka dinga amfani da shi ba, akwai abubuwa da dama wanda zaka dinga amfani da shi. Ko da wani website ne baka kana ganin wani website kuma kana da abubuwa wai ka baka yadda da shi ba, zaka iya amfani da wannan application din domin ka canza location ɗinka, ka canza gaba ki ɗaya IP location ɗinka na wayarka da duk wasu sauran abubuwa, mutum ma ba zai taɓa sanin inda kake ba. So wannan yana da matuƙar amfani. Na san mutane da dama sun san shi, amma wasu suna amfani da shi ne a matsayin data haka. So amma kuma kala kala ne, akwai wanda yake da ƙarfi wajen VPN din, sannan kuma akwai wanda bai da ƙarfi. So wannan gaskiya mai ƙarfin ne muka duba domin mu ga mun kawo muku. So kai tsaye zaka je wajen search, abin da zaka yi searching shine gashi nan. So kai tsaye gashi wannan shine, gashi za ku gan shi, gashi wannan shine. Gaskiya wani babban application ne na wajen da zaka iya canza location ɗinka a ko ina. Idan ka duba za ka gani sama da mutane miliyan 50 ne suke amfani da shi, ga wanda ma suke review akan shi sama da mutane miliyan 1 ne. So kai tsaye shi ma zan iya muku link ɗin shi a kasan bidiyon nan wurin description. Gashi za ka gan shi, free VPN security. Wannan shine gaskiya babban application ne na VPN wanda aka iya canza location ɗinka. So kai tsaye zaka yi downloading ɗin shi. Mu yanzu mun riga kai tsaye mun yi downloading ɗin shi. So kai tsaye gashi za ga open. So amma mu yanzu ba open zamu danna. Bayan kai downloading ɗin shi, kawai zaka fita gaba ki ɗaya ka wajen abin nan ɗinka. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai ka koma, zaka koma can abin nan naka, ka koma zaka nemo Play Store ɗin naka. Ga Play Store ɗin naka kamar yadda kuke gani, sai ka matsa kan Play Store ɗin naka. Amma bayan ka yi downloading wancan application ɗin, zaran ka matsa kan Play Store ɗinka, gashi ga wani baka da kanin, gashi application details, gashi za ka gan shi wajen application details ɗin nan, sai ka danna. So kai tsaye zaran ka danna, abin zai nuna ba, gashi nan zai nuna baka, gashi nan storage ɗin nan. Wannan shine storage na application ɗin nan, domin mun yi amfani da Play Store sosai. So kai tsaye sai kai cancel storage ɗin duka, ka tabbatar kai cancel ɗin komai a storage ɗin. So zaran kai cancel ɗin komai, sai ka ɗan yi back. So kai tsaye zaran ka tabbatar ka gama cancel ɗin komai.
Komai sai kai ba kawai ka daga baki ɗaya ka fita. So zaran ka fita, yanzu abin da zaka yi, zaka je ka nemi wannan application naka, wannan VPN din wanda kai downloading din shi. Gashi nan namu kamar yadda kuke gani, gashi nan VPN. Bayan kai downloading din shi, zan yi muku link din shi a kasan bidiyon nan. So kai tsaye da gashi nan zamu danna kan shi. So kai tsaye zaran mun danna kan shi, gashi nan ya ce mana free 7 days, kawai sai mu cancel mu wuce shi. So kai tsaye gashi nan za ga ya nuna mana wasu bayanai naka. So kai tsaye bayan kai downloading shi, zaka je ka yi ƙoƙari domin ka buɗe shi. Wajen buɗe shi wannan da abu ne mai sauƙi. So mu yanzu mun riga mun buɗe shi, abin da ya rage mana kawai shine zamu zo mu canza location din mu. Sai ka dawo da kanan sama, zaka dawo sai ka danna location. Zaran ka danna location, to mu yanzu zamu yi amfani da United States. Gashi nan United States, zamu danna kan United States, zamu danna shi kai tsaye, sai mu da amfani da United States a cikin wannan application din. So kai tsaye gashi nan kamar da kuke gani, mu yanzu mun riga mun danna kan United States. Yanzu zai buɗe mana nan wajen inda mu ƙara sauran cike ciken mu, sai mu je mu downloading wannan application din. So kai tsaye kashi kamar yadda kuke gani, gashi za ga mun yi connecting. Idan ka zo ka duba da kanan sama wajen location din mu ɗazun, gashi za ga yanzu ya koma na United States ne. Gashi nan alama abin nan din ya koma na United States. Gashi za ga ya ce mana connecting. So wannan application na tabbatar duka wajen buɗe shi da wajen abin na tabbatar duka ba zai ba ku ya ba. Shi yasa ban tsaya na ja bidiyon ba domin na ga na nuna komai da komai, amma na tabbatar kowa ba zai ba shi wuya ba wajen buɗe wannan application din. So kai tsaye bayan ka buɗe shi, ka canza location ɗinka, idan ka zo ka duba da kanan sama, za ga dan wani alamar makulli nan ya nuna mana alamar location din mu na United States ya riga ya kunni kenan. Yanzu kenan ma'ana ba ma Nigeria, location din mu ya bar Nigeria. So kai tsaye yanzu zamu fita ne, sai mu je sai mu koma can cikin Chrome browser din mu. Idan muka cikin Chrome browser din mu, kai tsaye ga nan wajen, kowa ya san nan ne inda muka shiga, sai ka danna wajen Google Play ɗin nan. So gashi nan, kai tsaye zaka danna wajen Google Play ɗin nan. So kai tsaye da zaran karan zai buɗe baka inda zaka yi downloading wannan application din. Kai tsaye ne gashi, kai tsaye za ku ga nuna mana gashi nan installing. Kai tsaye za mu installing din application din mu. Kun ga da zan ba ka nuna mana ba, da zan ya nuna mana duk wannan ɗan Najeriya ba zai iya amfani da wannan application din ba. So mu yanzu mun riga mun canza location din mu na Najeriya ne, shi sa kai tsaye ko ga haka. So kai tsaye kawai sai ka zo ka installing din shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, mu yanzu ba mu da installing din shi ba. Gashi za mu install din shi domin mu ga mun yi downloading din shi. So kai tsaye gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi za ga yana ta man downloading. So yanzu kai tsaye zamu jira shi domin ya gama man downloading. Gashi za ga kiri sai rage yanzu ya ƙara samun downloading. So kai tsaye gashi kamar yadda kuke gani, yanzu gashi kai tsaye za ku yanzu gashi ya gama downloading, ya sa mana open da kanan gefe. So yanzu kai tsaye zamu yi open. Kuma gashi wa ga yanzu mun yi amfani da VPN ne muka canza location din mu. Gaskiya VPN yana da matuƙar amfani. Duk wani wanda yake amfani da waya Android ya kamata ya dinga amfani da shi, domin akwai wani site site na site site wasu za ga ana tura baka link da sauransu. So idan baka yarda da site ba, za ka iya amfani da VPN. So mun ka shiga ciki ka canza duk wani abu na wayanka, IP location ɗinka da komai da komai ka canza. So mun yanzu kai tsaye mun riga mun yi downloading, kawai zamu danna open. So gashi yanzu kai tsaye gashi shago yana ƙoƙarin zai buɗe mana kamar haka. Yanzu gashi zamu dan jira shi, gashi shago yana mana searching. So kai tsaye ma idan ka gama wannan, zaka iya zuwa ka je kai cancel din wancan abin da ka kunna, wannan VPN din. Kai tsaye zaka iya zuwa domin datan ka ya sauri. So yanzu kai tsaye gashi nan zaka ga ya buɗe baka kamar haka. Gashi zaka zo da kanan, gashi ne ya sa mana "Sign in with email" ɗin nan, zaka danna sai ka rubuta email ɗinka. So gashi kai tsaye gashi mun rubuta email ɗinmu kamar yadda kuke gani, sai mu danna send verification code. Yanzu za a tura mana code ta email ɗinmu, sai mu fita kawai sai mu je mu shiga cikin email ɗinmu. So yanzu kai tsaye gashi mu shiga cikin email ɗinmu domin akwai code ɗin da za a tura mana a email ɗinmu. So yanzu kai tsaye gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi za mu danna sai mu canza email ɗin, tunda ba da wannan email ɗin ma ne muka riga muka turo. So gashi nan za ku gashi sun turo mana yanzu yanzu suka turo mana. So kai tsaye sai ka danna, sai ka duba wannan, gashi za ga 892957, gashi nan 892957. Gashi mun sa verification code ɗin da suka turo mana. Ko dai kai tsaye zaran ka sa shi kenan, gashi za ga ya buɗe maka nan. So yanzu kai tsaye za ku ga cikin application ya ga ta nuna mana, sai ka danna next, next, next. Gashi kai tsaye bayan ka gama next, yanzu za ga ya buɗe maka ga baki ɗaya cikin wannan application ɗin. So yanzu kai tsaye gashi ka ɗan yi back kawai, sai ka danna got it ko kuma ka danna finish ka sama, ka gama kenan ai. So kai tsaye zaran ka danna finish, gashi kai tsaye ya buɗe baka. Gashi za ga nan earn up to $1000. So kawai wannan application din ba ƙaramin application bane gaskiya. Gashi za ga da su AliExpress da Jumia don duk wasu manyan manyan kasuwanni. Gashi nan Microsoft ne, gashi nan dai za ku gansu a ciki. Wanda gaskiya wannan application duka wannan zan zo na buku bayanin su daga baya, domin saboda kan na ja bidiyon nan, ina ce ja bidiyon nan sai dan yi tsayi sosai ne. Daman yau na nuna muku yadda zaka yi download ne da yadda zaka dan yi verify din wannan account naka. So kai tsaye bayan kai download din shi kamar haka, zaka zo da kana inda ya samu wannan da kanan gefe, zaka danna wajen. So kai tsaye da zaran ka na wajen more din, yanzu ga ya buɗe baka nan. Gashi da kanan za ga profile, sai ka danna profile. So kai tsaye zaran ka na profile, gashi ga ya samu unverifying, unverifying. Zaka zo unverifying, sai ka zo da kanan sama ga dan alamar pencil, sai ka danna wajen alamar pencil din. Sai ka zo nan ka rubuta first name ɗinka, last name ɗinka. Zaka iya barin wannan username ɗin idan ka ga yama, idan kuma bai ma ba, zaka iya gogewa ka rubuta wani nickname ka, I mean nickname. Sai nan ka sa email, sai ka sa phone number, sai ka danna, sai ka select location ɗin da sai ka select Nigeria. Idan ka je da Can ƙasa za ga Najeriya, sai ka danna kai tsaye. Zaran kan Najeriya, sai ka rubuta number wayanka ta Najeriya, sai ka fita, sai ka verify din wannan account din. So zaran ka haka, shikenan ka verify. Gashi nan zaka iya rubuta number wayanka, so kuma zaka iya rubuta nan. Zaran ka haka, shikenan ka gama. Zaka iya zuwa nan wajen setting ka duba wani language, wani abu wanda kake so. So shikenan ka gama wannan. In Allah ya da, a bidiyo na gaba za mu zo domin mu ga mun ƙara muku cikakken bayani akan yadda mutum zai fara mining da yadda mutum zai fara earning na kuɗaɗe sosai. Kun ga nan wajen earning ne. Bayan ka earning, akwai inda zaka cire kuɗin ka ta hanya mai sauƙi ba tare da ka sha wani wahala ba. Wannan application din gaskiya taƙaice babban application ne wanda su kansu Turawa suna amfani da wannan application din. Har wannan application har amfani da shi zaka iya yi domin ka sai cryptocurrency mai sauƙi haka, ba wai mai tsada haka ba. Da wannan nan play da zaka yi play din wasu abubuwa, kai earning kuɗi zaka su sosai sosai. Wannan dai application a taƙaice babban application ne sosai sosai, shi yasa muka kawo muku shi. Kuma idan wannan bidiyon ya burge ku, danna mana alamar like, domin idan muka ya burge ku ne, shi yasa a bidiyo na gaba za mu yi ƙoƙari domin mu kawo muku ci gaban bidiyon nan. Amma kun idan bai burge mutane bayan da za mu kawo muku ci gaban bidiyon nan. So amma in Allah ya za mu kawo muku ci gaban shi da kowa zai fara earning sosai. Za ga shi na Adidas nan, duk wasu manya-manyan kamfani duka za ka gansu a cikin wannan. Idan ka danna all ma, duk wasu manya-manyan kamfani za ka gansu a cikin nan. Gashi nan za ka gansu Adidas ni na yi kamfanin ƙwallon, komai da komai za ka gansu a cikin wannan application. So a nan zan kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kar ka manta ka danna mana alamar subscribe da like a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.